Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Rayuwar Zainab. Abu na farko a nan wanda zan fara cewa shine wallahi na tausaya maka Alhaji Labaran, kuma ban ga laifinka ba ko kaɗan a nan, saboda zuciyarka ta kamu da son Zainab ɗin. Duk girman mutum da kuma ɗimbin shekarun da ya yi a duniya, to so zai iya jan akalarsa ya kuma sarrafa shi a yadda yake so kuma yadda ya ga dama. Idan har ya faɗa a tarkon so, so ba ruwansa da sani, nasaba ko cancanta. Zai iya tsiro ya kuma yi tasiri a zuciyar wanda ya ɗarsu a cikin zuciyarsa ba tare da ya dubi tsufa ko ƙuruciyarsa ba. So ya kan ladabtar da mace ko namiji duk shekarunsu da kuma zurfin tunaninsu. Don haka har ga Allah ni ka bani tausayi, domin kana a cikin takunkumi da sarƙa ta so da ƙudindine zuciyarka a ciki. Wannan abin da kake so ba haramun bane, a saboda haka na yi ma alƙawarin tunda har Allah bai haramta maka Zainab ɗin zama matarka ba, to za mu bi hanyar duk da ta dace domin cimma burinka a cikin sauƙi ba tare da ka rayu da wannan damuwar ba, ko kuma ka yi tunanin samun biyan buƙatar ka ta hanyar da bata dace ba. Alhaji Bashir ɗin ya ƙarasa zancen, wanda dama juna suke kallo ido a cikin ido shi da Alhaji Labaran ɗin da yake jin kalaman na Alhaji Bashir suna ratsa zuciyarsa tamkar wani likitan soyayya da ya buɗe cikin zuciyarsa ya ga a halin da yake ciki. Tasowa ya rungume Alhaji Bashir ɗin ya fara jera masa godiya da Allah ya sa shi ya fahimci damuwarsa da kuma irin ciwon da zuciyarsa take yi akan Zainab, sannan ba shi da niyyar cutar da ita face kawai ya rayu da ita da amana har sai mutuwa ta raba ruhi da gangar jikinsu. A gidansu Mama Larai kuwa yau kimanin kwanaki 10 kenan raban Halira da cikin gidan nasu, wanda sai yau da ta cika kwanaki 10 din sannan ta dawo. Motar ta ce ta ajiye a bakin ƙofar gidansu, wadda ta kira Halilu direban ta ce da ya ɗauki motar ya kai a wanki mata, sannan ya je ya ajiye mata a hannunsa, za ta ɗan kwana 2 a gida kafin ta sake yin wata tafiyar. A haka bayan ya karɓi motar sannan ita kuma ta shigo a cikin gidan, wanda a wannan karan ma an yi sa'a ba a bige ta dawo ba. Ba sallama kawai ta tura ƙofar ta shiga falon gidan. Mahaifiyarta ta samu a falon zaune ita da autarsu Farida, kallon su kawai ta yi ta juya tana shirin shigewa a cikin ɗakin ta tamkar ma bata gansu ba. Ita kuwa Farida dama ko oho ta yi mata magana ba ta yi mata magana ba, wannan matsalar ta ce, shi yasa san bata ma bi ta kan Halira din ba, tamkar ba su haɗa komai da ita ba. Bakin ciki ne ya sake baibaye zuciyarta, wani abu ya tokare mata maƙoshi duba da yadda Halira ta yi tamkar bata san da su ba a cikin ɗakin, hatta ita mahaifiyarta gashi tana kallon ta ta wuce san bata damu da ita ba. Bayan kwanaki 10 ɗin da ta kwashe bata cikin gida tana wurin yawon banzarta cike da bakin ciki, har Halirar za ta shige cikin ɗakin, Larai ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce Halira. Tsayawa cas ta yi tare da ta juyo ba ta kalli mahaifiyar ta ba. Ganin ta tsaye ne ya sa Larai ɗin ci gaba da yin maganar ta kai tsaye, bata jira tahowar Harira ɗin ba domin ta san ba lalle bane ta dawo a kusa da ita, ko da har za ta saurari me za ta faɗa ɗin. Halira, yanzu a matsayina na mahaifiyarku ki shigo daga yawon banzarki tadda ni a falo, ba ni da ko lafiya a yadda kika tafi kika bar ni har zuwa yanzu da kika dawo, sannan ki wuce tamkar baki gane ni ba. Anya rayuwa za ta yiwu a haka? Kina kuwa neman albarka da gamawa lafiya a duniya? Larai ta gama faɗa idanta suna kawo ruwa, wanda Halira take a tsayinta kam a bakin ƙofar shigewa ɗakinta ba tare da ta juyo ba ta ce haba mama, wai a kullum ke ba za a iya miki daidai ba? Ƙorafi dai ƙorafi, ke kullum an yi miki ba daidai ba, har abada ni dai ba zan iya miki ba. Idan na zauna a gidan nan tara jama'ata da mutanen arziki na ki ce na cutar da ke, har kina neman ki mini Allah ya isa. Sannan a yanzu ina tafiya ta na huta na ji daɗi, shine a yanzu da dawowa ta zaki ce ga laifina. Kina gani fa a yanzu a gaban idonki na shigo a cikin gidan nan, na kuma gaji, wanka nake so na yi na ɗan huta na ci abinci na yi bacci. Idan na tashi ne kika ga ban miki magana ba sai ki yi ƙorafin naki da kika saba yi. Halira ta gama faɗa sannan ta shige a cikin ɗaki har zuwa wannan lokacin da ta yi magana san ranta bata juyo ta kalli mahaifiyar ta ba. Wani ƙululin baƙin ciki ne ya sake danne Malarai zuciya kamar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Tabbas ta san bata shuka abin da zai je ya dawo ya zame mata alkhairi ba a rayuwarta, kasance mace mafi son tashin hankali da aikata mugun kulli a rayuwarta. A tunaninta ta cuci mijinta sannan ta cuci abokanan zamanta, ta zama matar so a cikin.
Cikinsu. Sannan 'ya'yanta su ne 'ya'ya a cikin gidan, sauran sun zama tamkar shegu ne a cikin gidan, wanda ashe ba wanda ta yi lahani a rayuwa face kanta da kuma 'ya'yanta, wanda gashi a yanzu sun shiga masifar da tafi wadda ta saka 'ya'yan wasu a rayuwarta, duk da ta yi musu cuta mafi girman muni da tambarinta da ba zai taɓa gogewa a zuciyarsa ba. Wani irin kallo Farida ta yi mata, wanda magana da ta yi mata ne ya saka ta dawowa a hayyacinta daga tunanin da take, tana haɗiye baƙin ciki zallarsa ko ruwa babu. Sannan Farida ta ce, "Kin ga mama, ba tun yau ba na faɗa miki da ki fita a sabgarta, amma kin ki. Duk abin da ta miki masifar nacin da ƙorafinki ne na bala'i ne ya janyo miki. Komai kika gani mama sai kin yi magana. Ita fa rayuwa kowa yana da freedom, amma duk kin bi kin saka wa rayuwar mu ido mu duka. Wallahi ba dan Anta Halira na gudun zuciyarki da ɓacin ranki ba, wallahi da yanzu tuni ta bar cikin gidan nan da zama baki ɗaya. Haba mama, dan Allah ki ɗauke kanki a cikin duk wata sabgar kowa a cikin gidan nan. Wannan jaraba har ina?" Da wani irin kallon mamaki Larai ta bi Farida da ido, sannan ta haɗiye wasu miyagun yawu na baƙin ciki masu ɗaci da ƙyar, sannan ta ce, "A yanzu a matsayina na uwar cikin ku Farida kike cewa na fita a sabgar kowa daga cikin ku a cikin gidan nan? Ni ce uwar ku fa. Dama a matsayin yar sa ido da takura ma rayuwar ku, yar gulma kuke kallo na a cikin gidan nan. Yanzu har a wani baƙin cikin da kuke ɗura mini har kike buɗar baki kina cewa ba dan Halira na gudun zuciya da ɓacin raina ba da tuni ta daina zama a cikin gidan nan. Yo dama duk wannan bala'in da nake ji da gani a rayuwarku kuna nufin a haka ma gudun ɓacin raina kuke? Wallahi Allah ya isa tsakanina da ku, wallahi ban yafe muku ba. Kun taru duk kun zama 'yan iska bayan mugun abu ba abin da kuke bani a rayuwa. Na yi da na sani da haihuwarku, na yi nadama mafi girma a rayuwata, na yi fatan a ce da Allah bai halicce ni a duniyar nan ba domin na haihu ba. Idan har wannan shine gudun ɓacin raina da kuke yi, ashe duk ran da kuka fara rashin guje ma ɓacin raina kenan, nan take baƙin cikin ku zai hallaka ni ya raba ni da duniya ga baki ɗaya." Larai ta ƙarasa zancen tana fasa wani irin kuka mai taɓa zuciya, wanda ko ƙarshen zancen da ma bata kai ba tana a cikin yin sa ne Farida ta miƙe tsaye ta ce, "Wannan kuma kanki ake ji." Ta ƙarasa faɗa tana shigewarta a ɗaki ta bar Larai yashi a wurin tamkar bata haɗa komai da ita ba da har za a iya tunanin cewa mahaifiyarta ce. Wanda baƙin ciki, ɓacin rai, damuwa gami da nadama da dana sani su ne suka zama abokan rayuwar Larai, wanda bayan ɗacin da zuciyarta take yi mata ba abin da take ji a rayuwarta a yanzu. Yaranta kawai na cikinta sun zama masifa a rayuwarta, ba sa ganin mutunci ko kimarta ko kaɗan a matsayinta na mahaifiyarsu. Kowanne ya zama tantirin ɗan iska, kowa kuma da inda ya fi ƙwarewa, wanda ran nan ma da ƙyar Farida ta karɓi Larai a hannun Halluru da ke shirin yi mata fyaɗe. Ba dan Allah ya kawo Farida ɗin ba, ya dawo gida a noƙe ya samu Larai a kwance a falo, aiko ya fara shirin haike mata. Kiciniyar da Farida ta ji ta yi yawa ne ya sa ta fito daga cikin ɗakin, wanda ta taras Halluru na ƙoƙarin raba Larai da kayan jikinta. Kana ganin sa ka san a bige yake, baya a cikin hayyacinsa. Sai da ƙyar da magana da komai Farida ta ƙwaci Larai da sai kuka take a wurinsa, wanda shi kanshi sam a sama yake, bai tunanin ma cewa wai ita ɗin mahaifiyarsa ce ba. Idan ta tuna irin abubuwan ma da ta aikata ma mutanen da ta zalunta ɗin, sai ma ta ga tabbas ko a haka ɗin ma abin ya zo mata da sauƙi. Alhaji Bashir, shawarar da zan baka a nan Alhaji Labaran, a matsayinka na abokin kasuwanci na kuma amini na tsakani da Allah shine, ni dai na farko a wuri na auren Zainab din ba shi da wani haramci ko aibu a wurin ku face cece ku can mutane kawai. Idan haka ne, ni ta ɓangare na ina goyon bayan wannan auren ko don samun zaman ka lafiya da kuma tsiratar da kai a fadawa wata halakar daban. Amma ina so a yau ko idan ka samu lokaci ka zo mu tafi a wurin malami na Malam Almustapha domin samun ƙarin haske a dangane da wannan auren. Sannan zai kuma baka shawara mai kyau da kuma ta hanyar da ya kamata a bi domin gabatar da auren da kuma yadda za a yi auren, saboda malami ne mai aiki da iya abin da Allah ya tsara na halacci da kuma wanda ya haramta. Malamin yana da hangen nesa sosai, sannan ni da shi mun zama tamkar ɗan uwana, saboda duk wani abu da zai shige min a duhu ina sanar da shi ya bani shawara a kai, sannan ya kuma sanar da ni matsayin abun ko a addinance. Saboda haka Alhaji Labaran, ka ji iya shawarar da nake da ita akan wannan lamarin, amma.
Amma me kake gani? Cike da fara'a da murna ko Alhaji Labaran ɗin ya ce, ai na amince da wannan tsarin duka, wallahi hakan yayi. Wannan kaga idan aka sanar da shi ma duk abin da yake haramci da halarci a matsayinsa na malamin addini duka zai sanar da mu, tunda saninsa ya sha bamban da namu. Malamai magada annabawa ne, don haka yau ba gobe ba, ni dai na amince idan har ba wani uzuri ne da kai ba, to mu tafi a yau kuma a yanzu. Kaga shi kenan, daga nan sai na tafi gida, kwanan hotel kuma ya ƙare daga yau kuwa. Cike da farin ciki Alhaji Labaran ya shiga ya dan watsa ruwa a jikinsa ya shirya, sannan suka fita zuwa wurin Malam Almustapha ɗin domin sanar da shi damuwar, ya haska musu mafita a addinance, sannan kuma ya ɗora su akan shawara. Duk a halin da mutum kuwa zai tsinci kansa ba za ta taɓa sabuwa a ce ba mafita ba, sai idan dai hanyar neman mafitar ne mutum bai samu ba. Tabbas ina ji masu iya magana sun ce hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. Tunda yanzu gashi ba dan ya faɗaɗa bincikensa ba ya nemi wata shawara a wurin Alhaji Bashir da yana can a cikin damuwa, saboda idan har shawarar Alhaji Sani ɗin zai bi to tabbas ba zai auri Zainab ɗin ba shi a tashi shawarar. Amma yanzu gashi da yake sake neman taimakon shawara a wurin Alhaji Bashir, Allah ya kawo masa mafita ta hanyarsa. Nan take kuwa ba su wani tsaya ɓata lokaci ba, suka fita direct sai wurin Malam Almustapha ɗin suka nufa. Kwance Zainab take akan gado sai juyi take, ba abin da yake yawo a ranta face tunanin a wani hali abban su yake ciki, wanda dama kusan tunanin da kowa yake cikin sa kenan a gidan, tun daga kan Farida da ke matarsa har zuwa kan Sumayya da Zainab ɗin, wanda gashi tun ranar da ya tafi ko a waya ba sa samun sa. Kuka kam Zainab ta sha abinta ita da Sumayya da Momi amarya, sannan duk wata hanya da suke tunanin samun daɗi duk sun bi, amma ba wani sabon motsin sa ko wani labari, musamman ma Sumayya da Zainab da suke tunanin cewa daɗi yayi fushi ne akan Zainab na raba ta da Abdul Jalal da yayi. Duk da ita har ga Allah ta san ba ta tare da shi, domin ta fi son farin cikin dadinta da na Abdul Jalal, duk kuwa girman son da take yi masa. A haka so tari take zaunawa suna jimamin abin a tsakaninsu har da kuka, sannan kuma daga bisani za su karke da addu'a akan cewa Allah ya dawo musu daɗin su lafiya, ya sa kuma yana cikin ƙoshin lafiya duk a inda yake ma. Zainab ta fi kowa ma damuwa akan wannan lamarin, saboda ko abinci sai da ƙyar take iya ci, wanda a take rama ta bayyana kanta a jikinta. A haka dai yau har kwanan daɗi 4 baya gida, kuma ba su da wani labari akan shi. Alhaji Bashir da Alhaji Labaran da isar su Alhaji Bashir da Alhaji Labaran a wurin Malam Almustapha ɗauke da sallama a bakin su suka dan rusuna suka zauna a kusa da shi. Amsawa yayi da fara'arsa da dama. A zaune yake a wata 'yar baranda karama ta ƙofar gidansa da yake ba da karatu a nan kafin ya shiga daga cikin gidan. Gaisawa suka shiga yi suna musafaha da juna a cikin farin ciki, sannan suka shiga tsundum akan abin da ya kawo su, wanda tsaf Alhaji Bashir din ya kwashe duka komai da yake a tsakanin Alhaji Labaran din da Zainab da duk abin da yake tafe da su ya sanar da shi. Shi kanshi ya dan girmama al'amarin da ya gama sauraron sa, sannan ya buɗi baki ya ce, alhamdulillah, masha Allah. A gaskiya Alhaji Bashir, a dukkanin bayanan da kuka yi mini da kuma matsayin yarinya a wurin shi aminin naka, kai tsaye babu wata aya ta Alƙur'ani mai tsarki ko a sahihan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu aure a tsakaninsu. A Alƙur'ani mai tsarki Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana waɗanda aure ya haramta a tsakaninsu a cikin suratul Nisa'i aya ta 22, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akwatukum wa amwatukum, har dai zuwa ƙarshe. A cikin wannan ayar ta Alƙur'ani Allah ya lissafa mana waɗanda suka haramta a fannin auratayya a tsakaninmu ko a wani fanni mutum bakwai. Akwai ɓangaren surukuta da kuma ɓangare na jini. Ɓangare na jini akwai uwa wanda ɗanta ba zai taɓa aurenta ba, sannan ba zai auri ƙanwarsa ba ko yayarsa, sannan ba zai auri ƙanwar mahaifinsa ba, haka ƙanwa ko yayar mahaifiyarsa, sannan ko 'ya'yan yayar shi da wanda a sanadiyar shayar da su nono ɗaya aure ya haramta a tsakaninsu. Shi kuma uba ba zai auri 'yarsa ba ko jikarsa, da kuma ɓangaren namiji a wurin surukuta ba zai iya auren uwar matarsa ba ko 'ya'ya ko ƙanwar matarsa ba muddin yana tare da ita matar tasa, har dai zuwa ƙarshen ayar da Alƙur'ani. Kuma duka a cikin wannan sharaɗin na Ubangiji na haramci to babu Zainab da ire-irenta a cikinsu. Don haka aure ya halatta a tsakaninku, sai dai kafin ka fahimtar da mutane ne ta yadda abin yake ne da ita kanta yarinyar, tabbas sai ka sha wahala, saboda ita da sauran 'ya'yanka da yawa a cikin mutane ba su san cewa ita ɗin ba 'yar cikin ka bace, sai tsiraru wanda ka sanar da su sirrin, hatta ita kanta a matsayin mahaifi take kallon ka. Amma akwai shawarar da zan ɗora ka akai, insha Allah komai zai zo a cikin sauƙi. Idan mafi girman amanar wannan yarinya da zaka riƙe da mahaifinta ya baka yana dab da barin duniya, shine ka aure ta ɗin, a nan za ku rayu a tare har ƙasa ta rufe idan ɗaya daga cikin Ku. Allah shine ya san gawa faru. Wannan shine Malam Almustapha ɗin ya ƙarasa zancen su. Alhaji Bashir ɗin da Alhaji Labaran sai godiya suke. Shawara ya shiga ba mu Alhaji Labaran mai kyau wadda idan har ya ginu akan ta to tabbas komai zai zo masa da sauƙi har zuwa aurensa da Zainab. Bayan sun gama komai ne Alhaji Labaran ya karɓi lambar wayar Malam Almustapha ɗin domin ya ji matuƙar daɗi da yaɗa masa fitilar da ya yi domin fita a cikin halin ƙaƙa da yake ciki na rayuwarsa ta kowane ɓangare, wanda kuma dukansu sun yarda da shawarar sun kuma amince da ita. A haka dai suka yi masa alƙairi sannan suka yi sallama suka tashi. A nan Alhaji Labaran ya sake jaddada godiyarsa a wurin Alhaji Bashir da ya zame masa tsanin takawa ya yi ma damuwarsa fintinkau, wanda a haka dai suka rabu. Alhaji Labaran ya shiga motarsa da nufin zuwa gidansa, sannan ya cire duka iyalansa da ya rufe layinsa a blacklist. Shi kuma Alhaji Bashir din shi ma tuni ya kama hanyarsa ta zuwa gidansa, wanda shi kuma Alhaji Labaran yana zaune a cikin motarsa yana lissafin rayuwa. Kwatsam sai ga kiran wayar Zainab ya fara shigowa a wayarsa, wanda kiran nata ne shine kira na farko a yanzu da bai fi minti 5 da cire lambobinsa a blacklist ba, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa tabbas tana bibiyar lamarinsa a koda yaushe ma fiye da kowa a cikin gidan, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba a zuciyarsa. Zainab, na jima wallahi ni bana tare da Abdul, kuma kowa wanda nake a tare da su a gida har zuwa ƙawaye na kun san haka, amma yanzu Momi Amarya Sumayya da Anti Suhaima duka a kaina suka alakanta laifin cewa ni na ɓata ran Daɗi har yayi fushi yayi tafiyarsa, ba kuma tare da har zuwa yanzu mun ji wani abu a game da shi ba. Akan me za su dinka zargina? Wallahi na jima tafiyar da Daɗi yayi ba ta da alaka da ni, amma gashi ni aka ɗora wa laifi. Ko da a ce da gaske a kaina ne Daɗi yayi wannan tafiyar, ai da iya ni ya kamata a ce yayi fushin ba da kowa ba. Sannan kuma a matsayinsa na mahaifina ai zai iya hukunta ni a duk laifin da na yi masa komai tsaurinsa, ba wai yayi tafiyarsa ba. Dukanmu ba wanda yake kiran Daɗi ya samu, hatta Momi Amarya da take matarsa, amma duk a haka ne ake ɗorawa wai saboda Abdul ne Daɗi yayi tafiyarsa. Sannan a gidan nan kullum ana kiran wayar Daɗi ya fi sau shurin matsaki, amma dai amsa ɗaya duka muke saurara shine switch off. Wani lokacin kuma user busy, ko da kuwa sau 100 zaka kira shi har ka gaji ka daina. Wallahi na jima har cikin dare farkawa nake na kira wayar Daɗi ko zan yi sa'a na riski ya kunna wayar, amma wallahi bana samun sa. Zainab ta karasa zancen tana kallon ƙawarta Najima da ta zo gidansu, ganin sun daina ganin Zainab ɗin sam a Islamiyya har tsawon kwanaki 3, wanda suka san kuma ba ta fashin zuwa makaranta sai da wani babban dalili. A cike da tausayin Zainab ɗin Najima ta dubi Zainab sannan ta ce, haba ƙawata, su ma da suke tunanin cewa wai Daɗi yayi tafiyarsa ne a saboda ke, kawai dai sun faɗa ne. Ke fa 'yar cikin sa ce, zai iya yi miki duk hukuncin da ya ga dama kowane iri ne idan har ya same ki da karya dokar da ya shimfiɗa miki. Akan me zai tafi wani wurin sai ka ce bai isa da ke ba? Sannan da akan ki ne ai ba zai yiwu su su samun sa a wayar ba, hatta matarsa. Saboda haka kawai ki cire wannan tunanin a ranki Zainab, kawai mu dinga addu'a Allah ya bayyana mana Daɗi a cikin ƙoshin lafiya. Duk da ba ɓata ne yayi ba, dama tafiya ce yayi, sai dai a cikin alamun ɓacin rai wanda ba a san wanda za a alakanta laifin da shi ba kai tsaye. Amma tunda ana zargin ki a cikin lamarin, idan har Allah ya sa Daɗi din ya dawo ki bashi haƙuri, sannan ki tabbatar masa da cewa ba kya tare da Abdul Jalal din idan har yana fushi da ke a kansa. Sannan kin shirya ya ba da aurenki a wurin duk mutumin da ya ga yayi masa a ransa, ko da nan da sati ɗaya ne kuwa, saboda ko ba komai shi ɗin mahaifinki ne, ba zai haɗa ki da abin da zai cutar da ke ba. Don haka ba za ki taɓa yin nadamar bashi wannan damar ba. Sannan ya bincika, idan har ya tabbatar da kina tare da Abdul, to ya yanke miki duk hukuncin da ya ga damar yi miki. Kin ga daga nan lokacin shi kenan kin wanke kanki a wurinsa. Sannan kar ki gajiya a wurin neman sa a wayar har zuwa lokacin da Allah zai sa a yi nasarar samun sa. Sannan koma menene Zainab, ni kaina ina tunanin Daɗi ya bar gida ne akan wani dalili mai ƙarfi wanda ya dame shi, ko da da mutanen waje ne abokanan mu'amalarsa, tunda har ya iya yanke hukuncin da duk ya shafi iyalinsa da ba sa iya samun sa ko da a waya ne. Amma kar ki damu, mu ci gaba da yi masa addu'a, insha Allahu Rabbi zai dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Amma kin ga wani hanzari ba gudu ba, yanzu ma kar ki gajiya, sake gwada kiransa layukan nashi kiji. Wani irin numfashi kuwa Zainab ɗin ta sake har tana fitar da wani iska a cikin bakinta mai zafi. Wayarta da ke gefe mai tsadaddun kuɗi wadda Daɗi ya siya mata ta ɗauka, domin lokacin da suka rabu da Abdul Jalal Daɗi ya sa ta bashi wayar da ya siyo mata, sannan shi ya siya mata wata wayar sabuwa fil da za ta kai kimanin 150,000 wadda ita dama Sumayya ke da shi da saurayinta Haidar ya siya mata. Sam Bai yi tunanin komai ba saboda Daddy ya siya mata wayar, sai dai kawai tunanin cewa saboda hankalinsa ya kau ne akan Abdul ɗin da yake son raba ta da shi. A haka jiki ba ƙwari, ba tare da Zainab ta ce da Najima wani abu ba ko ta yi mata gaddama ba, ta fara daddanna wayar tana neman lambar Daddy da dama ita ce ta biyu a saman kiranta. Ba wani nisa ta yi ba saboda yawan trying number da take yawan yi. Call ta saka lambar Alhaji Labaran da ta yi saving da suna My Dad. Duk da a ranta ta riga da ta yanke hukuncin cewa lambar dama ba za ta shiga ba, amma ta yanke hukuncin kira ne kawai domin kar Najima ta ga ba ta yadda da shawarar ta ba ne. Kamar tsawon sakan 20 lambar Daddy na a cikin call ɗin wayar ta Zainab. Abin da Zainab ɗin ta ji ne ya dawo da ita cikin tunaninta, zuciyarta har tana wani bugawa. Ido ta zare tana saka wayar a handsfree cike da wata magana, muryarta har tana karewa. Ta dubi Najima sannan ta ce, "Najima, ringing fa naji wayar Daddy tana yi, saurara fa ki ji." Zainab ta faɗa cike da ruɗewa tana zaro manyan daradaran idanta masu kyau a waje, wanda dama ba kowa a cikin ɗakin daga ita sai Najima ɗin. Sumayya yau tun safe tana gidan Anti Suhaima, ita kuma Momi amarya tana ɗakinta. Ido ita ma Najima ɗin ta zaro jin tabbas ringing wayar Daddy ke yi, sannan ta ce, "Alhamdulillah ƙawata, bari ya ɗauka mu ji ko shi ne. Alhamdulillah ya Allah." Dukansu zama suka gyara cike da jin daɗi mara misaltuwa da kuma tsabar farin ciki da mamaki da har ya hana Zainab ɗin nutsuwa. Wayar ta ɗan jima tana ringing har tana dab da shirin yankewa ta ɗauke kiran, sannan aka ɗauka. "Assalamu alaikum Zainab," Daddy ya faɗa da dama tun kafin ya amsa wayar ya ga sunan my daughter Zainab na yawo akan screen ɗin wayar tasa. Jin muryar Daddy da Zainab ta yi ba ƙaramin girgiza majiyar sautin ta yayi ba, har ta rasa me ma take ji a ranta. Cike da farin ciki da murna Zainab ɗin ta ce, "Wa alaikas salam Daddy na, dama kana raye kana lafiya?" Maganar ce ta ƙwace mata da kuka mai cike da taɓa zuciya. Jin daɗin nata da ta yi aikuwa nan take hawayen farin ciki suka fara yar tseren gudu akan kumatunta. Jin wannan kukan na Zainab ba ƙaramin firgita Alhaji Labaran ɗin yayi ba, bugun zuciyarsa ne ya dinga karuwa tamkar za ta faso kirjinsa ta fito. Da ƙyar ya rarrashi zuciyarsa ya kuma jure, sannan yayi ƙarfin halin yin magana domin kunnuwansa da zuciyarsa ba za su juri jin kukan na Zainab ba, domin ba za su taɓa iya yafe ma ruhi da gangar jikinsa ba. Sannan ya ce, "Kin ga Zainab, ki yi haƙuri kin ji 'yata, ba abin da kuka yi mini ke da duk sauran mutanen gidan, wani uzuri ne ya kawo hakan. Sannan yanzu kuma insha Allah komai ya zo ƙarshe, yau ba sai gobe ba zan dawo gida. Ki sanar da sauran mutanen da ke gidan kuma ina lafiya, ku yi haƙuri ki daina kuka, ba na so ko da na dawo kar ki sake na kalli hawaye akan fuskar ki, dama duk sauran mutanen da ke gidan sai na ƙara su." Daddy na gama faɗar zancen ya kashe wayar, bai jira kowace irin amsa daga bakin Zainab ɗin ba, domin ya san a cikin kukan da ta fara za ta yi masa maganar, sannan kunnuwansa da zuciyarsa sam ba za su juri jin hakan ba. Zainab ɗin ko yarsa ce ta jini a wurinsa, dole sai ya fi santa da sauran 'yan uwanta, domin yarinyar tana da haƙuri sannan tana da kula da juriya. Yanzu gashi tsawon kwanaki 5 da ba samun sa a waya, yanzu gashi yana cire lambobinsu daga blacklist. Zainab ɗin ce ta farkon wadda ta fara kiransa, wanda hakan ba ƙaramin daɗi da ƙara ma ƙaunar Zainab ɗin ƙarfi a zuciyarsa yayi ba, domin ya san tana bibiyar lamarinsa sosai fiye da kowa, sai ji yake ya ƙara santa da ƙaunarta. Sha'awar auren da yake yi mata sai ta ƙara ninkawa a cikin zuciyarsa. Wani ajiyar zuciya yayi sannan ya saka wayarsa a jirgi wato airplane mode, dan ya san yanzu Zainab na faɗin ta samu wayarsa su Farida da Sumayya Suhaima za su bi layi wurin kiransa. Shi kuwa a yanzu ya fi son sai idan ya ƙaraso sannan duk a gaisa da juna, sannan ya ba su irin uzurin da ya shirya ba su domin kare kansa. Kukan Zainab ta sake fashewa sannan ta rungume Najima ta ce, "Ƙawata, wallahi daɗin mu ne, sannan ya ce yau ma insha Allah zai dawo gida. Na gode miki da kika yi sanadiyar wannan kiran da kika sa na yi ma Daddy. Gashi yanzu ya zama sanadiyar shigar dukkanmu a gidan a cikin farin ciki, domin gashi na samu daɗin namu." Tana ƙarasa zancen kuma bata jira cewar Najima ba, ta fita a falo da gudu ta nufi ɗakin Farida tana cewa a cikin muryarta ta kuka kuma a cike da farin ciki, "Momi amarya, ki fito ki zo ki ji, wallahi na samu lambar Daddy a yanzu kuma ya ce da ni yau zai dawo gida, wani uzuri ne ya riƙe shi amma yau yana hanya." Aiko Farida da ta fito a ɗaki yanzu ita ma ta shiga farin ciki, suna ta murna da jin daɗi. Wayarta ta ɗauko ta kira shi, sai dai amma bata samu ba. A cikin murna kuwa suka kira Suhaima suka sanar musu. Aikuwa nan take sai ga su a gidan ita da Sumayya da dama tana can gidan suna a tare. Abinci aka shiga shirya ma Daddy, kaloli masu daɗi da juice na fruit kala-kala masu sanya nutsuwa. Sannan aka shiga turare gidan da turaren wuta da daɗa, sannan kowannen su ya shirya suna jiran ƙarasowarsa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Zainab, mallakar Maman Mufida.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood